Dubbannin 'yan bindiga ne dai suka rasa rayukansu a nan jihar ta Sokoto. Yayin da a halin da ake ciki dai yanzu dai manya-manyan kasurguman 'yan bindigan yaran shugaban ɗan bindiga wato Bello Turji Kacalla suka bakunci lahira. Masu sauraro, muna so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da kuma irin yadda rundunar sojojin saman Najeriya suka zazzagawa 'yan bindiga wuta a mafakarsu da ke jihar ta Sokoto. Yayin da dubbannin 'yan bindiga ne suka sheƙa lahira, an ƙwato tarin makamai, wasunsu kuma sun gudu da tarin raunuka a jikin nasu. Amma masu sauraro, muna so don Allah da ku gyara zama tsaf domin jin wannan kyakkyawar rahoton har ƙarshe. Ku ji irin yadda aka kashe tarin 'yan bindiga ƙaramar hukumar Raba. Sannan masu sauraro, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe game da danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga cikakkun rahotannin. Jirgin yaƙin rundunar sojojin saman Najeriya ya hallaka tilin 'yan bindigan jeji a ƙauyen Rara da ke ƙaramar hukumar Raba ta jihar ta Sokoto. Gidan jaridar Daily Trust ta rahoto cewa ƙaramar hukumar Raba da ke a gabashin yankin jihar ta Sokoto tana fama da hararen ta'addanci na tsawon shekaru, da inda 'yan bindiga sun jima suna cin karnukansu babu babbaka ba tare da an taka musu birki ba. Domin hatta dai mutanen wannan yankunan sun fara sadakar dare da rayuwar duniya. Yankin ƙaramar hukumar ya haɗa iyaka da ƙaramar hukumar Bakura a jihar ta Sokoto da ke arewa maso yammacin ƙasar ta Najeriya. Mamba mai wakiltar mazaɓar Raba a majalisar dokokin jihar, wato Abdullahi Zakari, ya ce sojoji sun yi lugudan bama-bamai a mafaka uku, sun sheƙe ɗaruruwan 'yan bindiga. Dan majalisar ya bayyana cewa 'yan fashin daji sun dawo ne da kai harin ta'addanci lokacin da ruwan bama-baman sojoji ya tura su zuwa barzahu. Sun kai farmaki kusan ƙauyuka 17, sun kashe bayan Allah uku, sannan suka tattara shanu suka yi awon gaba da su, in ji shi ɗan majalisar. Haka zalika, Honorable Zakari ya bayyana wannan aikin na sojoji da gagarumin nasara lamba ɗaya da aka samu a cikin wannan 'yan kwanakin, ko kuma mu ce dai a cikin wannan sabuwar shekara ta 2023. Yadda sojoji suka yi hanzarin kawo ɗauki daga kiran gaggawar da muka masu, suka aiko da jirgin yaƙin su, abun a yaba ne. Muna fatan su ci gaba da haka saboda 'yan bindiga suna ci gaba da addaban mutanenmu ba tare da an taka musu birki ba. Bincike ya nuna cewa 'yan bindiga sun kai hari wasu ƙauyuka a Kware da Raba kafin ba zato ba tsammani su jira ruwan bamamai ta ko'ina a ƙauyen Rara. Ya bayyana kan cewa dai 'yan bindigan sun kai wani mummunar farmaki yayin da suka gallaza al'umma. Suna cikin yin wannan cin karnukan su ba babbakan ne dai suka fara jin ruwan bamamai yana sauka ta sama da ta ƙasa. Wani mazaunin ƙauyen wanda ya kira da suna Ibrahim Rara ya ce sun ƙirga gawarwakin 'yan ta'adda aƙalla guda 16 a ɗaya daga cikin wuraren da sojoji suka kai samame. Sai dai da aka tuntuɓe shi, kakakin rundunar 'yan sanda na jihar, wato DSP Sunusi Abubakar, ya ce ba a sanar da shi ba a hukumance, amma zai bincika kafin ya dawo ga manema labarai. Haka zalika kuma a can jihar ta Zamfara, za ku ji yadda rundunar 'yan sanda suka samu nasarar kamo wasu mata tare da alburusai. Hukumar 'yan sanda ta jihar Zamfara ta ce jami'anta sun yi ramdan muggan makamai a hannun wasu mutum biyu. Rundunar 'yan sanda reshen jihar Zamfara ta sanar da cewa dakarunta sun cafke wasu mutane biyu ɗauke da alburusai guda 325 a kan titin Gusau Wanke Ɗan Sadau. Gidan jaridar Banga ta rawaito cewa jami'an hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar, wato Muhammad Shehu, ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar a ranar Talata. Ya ce waɗanda ake zargin sun shiga hannun dakarun 'yan sanda ne a ranar 8 ga watan Janairu shekara ta 2023 da misalin ƙarfe 11 na dare. Kakakin Shehu ya ƙara da cewa waɗanda ake zargin Emmanuel Emmanuel da wata mace mai suna Nana Ibrahim, wato dai ɗaya musulma ɗaya kuma Kirista. An kama su ɗauke da alburusai guda 325 da kuma bindiga ƙirar AK-47 guda ɗaya. Mai magana da yawun rundunar 'yan sanda ya ce sun samu wannan nasara ne bayan samun wasu sahihan bayanan sirri game da safarar makamai daga jihar Benue zuwa sansanin 'yan fashin jeji a jihar ta Zamfara.
A cewarsa, asirin waɗanda ake zargi ya tonu ne yayin da jami'an sashen dabaru ke gudanar da binciken ababen hawa a kan titin. Muhammad Shehu ya ce tuni aka fara bincikar mutanen, kuma sun yi bayani cewa suna da hannu a kasuwancin safarar makamai ga 'yan bindiga a jihar Zamfara da kuma wasu makwabtakan jihohin da ke yankunan arewa. Kakakin 'yan sanda Sai dai kakakin 'yan sanda ya ce za a ci gaba da bincike kan mutane biyu domin a kamo sauran masu agaza musu, daga bisani a gurfanar da su a gaban kuliya domin dai a yanke musu hukunci a bisa irin munanan aika-aikan da suka jima suna aikatawa. Kakakin rundunar ya ƙara cewa kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, wato Kolo Yusuf, ya tabbatar da cewa rundunarsa za ta ci gaba da ƙoƙarin kare al'umma, kana ya nemi haɗin kan jama'a, kamar yadda gidan jaridar The Nation ta ruwaito. Haka zalika, rundunar 'yan bindigan dai har yanzu dai a wasu ƙauyuka suna ci gaba da cin karnukansu babu babbaka, da irin ƙoƙari da rundunar sojojin Najeriya suke yi domin daƙile hare-hare. Sai dai duk da hakan dai wasu ƙauyuka da dama sun bayyana akan cewa su dai har yanzu dai 'yan bindiga suna ci gaba ne da cin karnukansu babu babbaka a yankunan nasu. Sai dai kuma za a ce masha Allah, domin tabbas a cikin 'yan kwanakin nan rundunar 'yan bindiga ba ƙaramin kwasan kashinan a hannu suke yi ba. Duba da irin yadda rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya suke zazzaga musu barin wuta da kuma ruwan bama-bamai. Yayin da rundunar sojojin Najeriya suka fara samun bayanan sirri daga gurin mutanen gari. Dama dai an jima ana bayyana akan cewa tabbas irin ta'addancin da ke faruwa na 'yan bindiga akwai hannun wasu mazauna garuruwa a ciki, domin an cewa da 'yan gari ake haɗa baki ake cin gari. Shi yasa dai a cikin 'yan kwanakin nan dai alhamdulillahi al'umman garuruwa da dama sun fara ba 'yan sanda da kuma jami'an tsaro bayanan sirri akan yadda miyagu suke shigowa ciki da kuma yadda miyagu suke haɗa baki da wasu 'yan garuruwan ake cin al'umma da yaƙi da kuma kashe mutane game da yin ɗauki ba daɗi tare da karɓar maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa. An bayyana hakan dai tabbas akan irin waɗannan nasarorin ana ƙara kira ga al'umma da su ci gaba da taimakawa jami'an tsaro da bayanan sirri domin daƙile hare-hare da kuma kawo ƙarshen ta'addanci a ƙasar ta Najeriya. Tabbas dai 'yan bindiga a cikin 'yan kwanakin nan suna kwasan kashinsu a hannu, yayin da al'umma dai a wasu ƙauyuka dai ba abin da za su ce sai dai masha Allah da kuma san barka. Sai dai wasu ƙauyukan dai sun bayyana kan cewa har yanzu dai irin abubuwan da 'yan bindiga suke musu kusan kullum ma abubuwan ƙara yawaita yake. Muna fatan dai Allah ya kawo mana ƙarshen ta'addancin da ke addaban ƙasar ta Najeriya. Masu sauraro, daga bisani muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin a yankunan ku ya kuke fama da matsalan tsaro? Shin a yankunan ku akwai tsaro yadda ya wadatu ko kuma a'a kuma dai sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una? Muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin game da irin ta'addancin da ke ci gaba da addaban ƙasar mu ta Najeriya da kuma yadda yankunan ku suke ciki a halin da ake ciki yanzu.